Sa, ga wannan na cire daga jikin motar da ka sa in gyara, kuma ban san ina zan mayar da shi ba.
Na gaya muku in za ku ciro abu ku dinga yi masa lamba. To yanzu wannan daga ina kika ciro shi?
A jikin motar, ban san ina zan mayar.
Kai Allah, wannan abun ne yake ta ban wahala, na rasa
inda zan sa shi, in na sa ta nan magana ba.
Allah ki yadda shi kawai. Tafi ki yadda shi da Allah.
A jefar?
Jefar da shi.
Injiniya.
Mijin Allah.
Ya kake? Wato an kwatanta min nan garejin ne?
Na'am.
To shine na ce bara in zo. Saboda ina tafiya sai in ji motata tana ɗaɗɗaukewa, tana an bani matsala haka. In ce bara in zo a duba mun ita.
Jakin take ma?
Eh.
To. Bara mu duba. Okay. Jamila kai. Jamila, Zariya. So, zo nan. Yawa, Zariya, kashe, kunna mu ga. Yawa.
Yawwa, to ka ji ko tana ɗan jekin haka.
Na ji tana ɗan jikin da yawa ba.
Da Allah ɗan duba mun.
To. Kashe ta. Kashe. Ai, Allah ya taimake ka. Wato, in da Allah ya taimake ka, ka zo guri na. Kaɗan ya rage injin ya buga.
Allah.
Oga, wannan motan fa spinal cord ɗin shi ne ya samu matsala.
Ha? Ka ji ko?
Spinal cord.
Ka ji ko?
Spinal cord ɗin motan ne ya samu matsala.
Ka ji ko? To ai na gaya maka dama.
Dama mota tana da spinal cord ne?
Au, kai baka sani ba?
Sa, na gama sacin ɗin motar, financial springing ɗinta ne ya samu matsala. Ya yi kwandam, sai an sauke shi gaba ɗaya.
Iye? Ka ji ko?
Oga, tana shan mai.
Eh, kwanan nan tana yawan shan mai gaskiya.
To power arm ɗinta ne ya ƙone. Ya samu matsala.
Ka ji ko? To gashi power arm ɗinta ya buga. Shine abin da nake gaya ma, ni kaɗai ne.
Wayanda za ka tadda kowa yana yin aikinsa a ɓangaren da ya ƙware, nake sa shi ya yi aikinsa. Kaga wannan inda ya ƙware daban da wayannan, gashi kowa ya kawo min report ɗin abin da kuma haka ne motar ka abin da yake damunsa.
Gaskiya ne, ni ma abin ya burge ni saboda gaskiya na daɗe ban ga inda ana aiki a ga mata ma a ce sun iya aiki kamar wannan garejin ba.
A ai
Abin ya burge ni matuƙa.
Alhamdulillah, ba wai alfahari muke ma ba, mu ba ma faɗar mu wasu ne, ba fata muke yi ma ba.
To wannan ta ƙware akan injiniyarin ɗinta da duba menene yake ƙarin inji koya.
Ƙyas yake a inji ta sani.
Wannan ɓangaren wayarin da tashin mota da duk
Wani abu da yake wani maganeto na wani abu nan sa wannan.
shi kuma wannan
Kafa inda ɓangaren kafa ne. Ina gaya ma ba alfahari nake yi ba, duk garin nan ni kaɗai ne garejin da in ka zo ba za ka samu wannan matsalar ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin da na zo na ga wannan gareji, kuma Allah ya sa mu dace saboda daga ganin su za su yi abin da ya kamata. Don ban taɓa tsammanin ina da matsala da mota ta kamar wannan ba.
Subhanallah, ai Allah ne ya taimake ka.
Amma bisa yanda suka yi ta bayani na gamsu.
Na to yanzu abin da yake da akwai, ranka ya daɗe.
Ku je sai na neme ku.
Wala ni saura kaɗan kuma ni dariya. Allah na kuna faɗa wasu abubuwan da kaina ma ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ba.
Kai dai bari kawai.
Kai.
Kai in ba da abu me ma ka ce?
Power am.
Power am.
Shi ya samu matsala ya kwanda.
Me ya kai power am cikin mota?
A to
Shi ne.
Ke ba hada wani wai spanner cord.
To ke in ba ga oga ka ba ya dan ba mu wani canji ne, in mun gama yanzu zai ba mu 500.
Kowa ka. Ƙwarai kwa.
Dole mu faɗa haka kawai. Kin san oga in ba mu ci haka ba bai zai dan ba mu wani abu mai nauyi ba.
Allah kamar kin sani.
Ai kun bani dariya ma sosai wallahi, wani abu kuke faɗa ma wanda ni kana ba zai ɗauka ba, ni ban san shi ba ma.
Ba dole ba.
To kai in ba hakan aka yi ba ya kaga ya kamata.
A ƙwarai kwa gaskiya.
Kwana 2 zuwa 3 za ka ban.
Shikenan, ba matsala.
Confirm motar ka normal ka zo ka ɗauke ta.
Yanzu abin da za mu yi, bara in maka transfer koda na 180,000 ne.
A ka ba mu kuɗin complete mu je mu siyo kayan aiki mai ma aiki.
Ah, kika ce kin ji kamar yana maganar 400.
Eh.
Ki ji yana maganar 40,000.
To ai mu bai fiye ba mu 500 biyar ba idan da
40,000.
Wallahi aikin kenan.
kuɗaɗensa a can a aljihun.
Matsalan shi.
Shi ya sa mu kuma muka duk abin da ya zo kwakwalwar mu.
Injiniya, complete fa kake cewa.
Complete za ka ban kuɗin, zan je in siyo kayan aiki ne tourist authentic. Na gaya ma tukumbo, zan siyo tukumbo in maka aiki.
Ba matsala. Ba ni account number ɗinka. Menene account number ɗin?
Yawwa gashi 00 23.
Ke in ba haka aka yi ba, ɗazu ma fa na cire wani abu daga cikin motar nan na kai masa. Ya ce wai in jefa. Ni kai na ban san daga ina na ciro ta ba.
Ashe? Shi ma bai san aikin shi ba.
Ke ne kawai a yi sha'ani.
Ai ana muna
Kawai shi ne.
Allah ya ji kan masu motoci.
son rigima a
Amin ne.
Koma wa
gurin nan ai kai.
Salamu alaikum.
Allah taimake ka oga.
Kai, ya na ga babu kowa ne, ina wayannan yaran?
Wallahi ranka ya daɗe, tun jiya wallahi mun yi dare da su ana ta aikin gyaran wannan mota, to da aka gama aikin sun tafi gida, amma ban san me ya hana su fitowa ba wallahi, tun ɗazu dai ba wanda ya zo.
A'a, haka muka yi da su? To ni ba zan lamunci wannan ba. Duk inda suka je ba za su zo, sai sun gaya min a ina suka tsaya. Har ƙarfe 1 mutum bai zo aiki ba, wani irin abu ne wannan? Ni ba zan yarda da sakarci ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba wanda suka zo daga cikin su, ko ɗaya ba wacce ta.
Na kwana.
Kai, za wurin daga ina kuke? A ina kuka tsaya ne? Ƙarfe 1 ba ku zo aiki ba, me haka?
Sa aiki ne ya riƙe ni.
Kai ko aiki fi kuke yi ne? In kun tashi daga gareji nan ko barikin kuke zuwa ku yi? Ha? To wani irin aiki ne a ce ba za ku zo da wuri aiki ba?
Mu ɗan yi wanki ne a gida ne.
To daga yau, this is the last one. Kadan ƙara samun ku duk kun mun fashi gaba ɗaya koran ku zan. Kun kiyaye ko? Ba ku je ku shirya ku fito aiki.
Hello? Ah, ranka ya daɗe, yalla bai. Ranka ya daɗe, ai yalla bai, motar ka na ga an gama komai, ka ganta nan ma da abin da za an gama komai. Inda kaje matasa mun gama komai, abin da ya rage mana kawai ina gaya ma kai ne ka turo mana cikon kuɗi ka zo ka ɗau mota. Ranka ya daɗe, komai mota da ka ganta ma ba lallai ka iya gane ta ba. Mota ta yi ran dandan, ta yi ragal. Kawai abin da nake so kawai ka turo mana ragowar cikon balas ɗinmu, kawai ka turo a ɗauki mota. Amma mota ba wani abin da mota ta yi sansan da abin da ake so mota ta yi. Eh, yalla bai, ai ba zan gaya ma magana. Yalla bai, ka zo ma daga gani da kanka, kawai ka turo balas ɗin nan, shi muke jira. Amma mun gama komai yalla bai. Motar nan ni kai na yadda ta tsorata ni da na kalle ta. Mota ta yi ran dandan ƙwarai ku. Eh, an yi komai komai. Ai yalla bai, za ka yaba, aka tabbatar da ni ƙwararre ne ni, gaskiya ne. Godiya nake. Eh, a dai wannan lamba account ɗin da na turo ma ita za ka turo. Eh, to shikenan yalla bai. Yawwa, to ina jira.
Yalla bai.
Sweetie na, ɗakin ganin a gareji, Allah Allah nake in ɗan ƙara sa in je in watsa ruwa in to. Kawai kin san na son ki, na damu da ke da yawa. Wallahi sweetie, ai kar ki damu. Ai a jike nake, na samu kuɗi. Aiki ya zo an abu ne kawai ki zo gareji, daga nan sai mu fita mu ɗan je mu ɗan tafi holiday. Yawwa sweetie. Wallahi sweetie, in ban ganki ba bana jin daɗi. Wallahi Allah ku sweetie na. A ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Kai, menene?
Yunwa muke.
Yunwa muke ji.
A kai, shekarar ku guda kuna aiki a nan duk ba ku iya ba?
Ko kari ba mu yi ba fa.
Sandan na koyan aiki, ƙarago ɗaya ake ba mu tun safe har dare. Ku ba za ku yi haƙuri ba? Ba ku iya aiki ba, da haka za ku yi lalaci kuke so in dinga ba ku abinci kuna ci ku lalace?
Wallahi ciki na ya kuge yake min kamar an haɗa mun gobara a ciki wallahi.
Ni idona ya ma fara juya ne.
Kai, ku nan, ku je ku sai ɗan wake na 200. Maza ku sai ɗan wake na 200 ku ci, maza ku dawo bakin aiki.
200 mu uku.
Kuma mu uku?
Yawwa Alhaji, faka nan, faka nan. Yawwa Alhaji, faka. Faka Alhaji, yawwa, salamu alaikum. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum.
Alhajin Allah.
Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Ya aiki?
Na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Me yake faruwa ne?
Nan ne garejin Mato?
Eh, ai nan ne, nan ne. Ai ni ne ma Mato din.
To masha Allah, ashe ban bata ba.
Eh, ƙwarai.
To an mun kwatance ne kuma an zuzuta mun ku kan kun iya aiki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka kula da mota ta za ka ga an fara aiki.
Eh, na gani wallahi.
To a wani gareji ne sun bata min aiki kuma sun bata min rai.
It's too much.
So an ban labarinka da irin ayyukanku. Wannan ya sa na garzayo na taho.
Na'am, to me kake so a yi ma fa na bitin za a yi maka ko kuwa?
Ah, kaga an fara fenti. So kuma sun ɓata min aiki, saboda haka na taho gurinka zan nunnuna maka duk iya abubuwan da nake so kai.
Ah, it's too late. Allah ya taimake ka ma daga garzaya ka tona. Wallahi tallahi.
So zan nunnuna ma ne?
Ba wani abu mun ka nunu dan nunnuna mun. Ba wani abu.
An dake ni ne a Daidaita Sahu ya dake mota.
Eh, na daidai saune da ke ka ko aka ake fama. Kaga wannan ma. Ta wannan laka ma suka shafa ma nan. Kaga laka suka shafa ma.
Laka?
Ai ina sun zo su lalata ma mota. Kaga nan ko kai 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 kai. To ai wannan ma ainihin ta subhanallah. To amma to nan
To ai in ka zagayo nan ma za ka. Kaga nan duk ba kaga nan gaba ɗaya ma an fasa min wannan.
kai nan gaba ɗaya wannan ɗin a to wannan ƴar ɗauka za a samu.
Kuma a garejin ne. Yes.
Wannan bambar. Kai kai, to ya kalli wannan ƙafafuwan ma kamar da akwai cin ruwa a jiki.
Ba cin ruwa ba ne, haka aka ɗauko ta.
A haka aka ɗauko ta?
Eh, haka aka ɗauko ta. Ai ta kwana biyu ba a hau ba.
Ok, gaskiya ne.
Eh, saboda haka dai ga ayyukan.
Ba wani abu, kar ka damu. Na gani kuma Allah da zan ma abin da zaka ji daɗi. Kai farin ciki, wani ma sai ka kashi.
Gareji nan domin mu aiki muke ingantacce nagartacce, saboda haka shi isa aikinmu yana da kyau.
In dai mutum ba zai so kansa ko so a jihunsa ba, za mu yi masa aiki mai kyau. Saboda haka yanzu wannan duk wannan kwaltar da suka sa maka da wannan abin da suka zan cire shi in kankare in gyara ma motar ka, in ka zo sai ka kasa ma gane motar ka ce.
To haka nake so ai.
Yawwa.
Hakan yayi kyau.
Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Dakata! Ba na son wani abu da zaka gaya mini. Iya abin da na gani ma ya isar min hujja.
Ya saki min haka? Yanzu Hasiya har kin fara zargi na?
Zargi? Zargi fa kace? Lalle wasu mazan ba sa kunyan yin ƙarya. Kai kana tunanin akwai wani abu da zaka ƙara faɗa da zai sa in amince da kai ne?
Akwai mana. In dai har kin tsaya ne miki bayanin da zaki fahimce ni.
Fahimta? Ba zan taɓa fahimtar ka ba Ahmad, tunda ka riga ka zama maha'inci.
Hasiya, yanzu kamar ni kike duba tsaba ido na kike gaya min haka? Me ya same ki haka ne? Menene haka?
Lalle ka gama raina min hankali, amma ina zuwa. Bayan duk wannan cin amanar da kai, har ka ce akwai wani bayanin da za ka yi mun in fahimce ka? Ahmad, ka cuce ni. Ka cuci rayuwata. Da me wannan yarinyar tafi ni? Ahmad, me na rage ka a cikin zaman mu na aure? Ka cuce ni. Ka cuce ni Ahmad.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya. Hasiya, ta shiga ciki. Yanzu kai Ahmed, ashe kai mutumin banza ne ban sani ba. Ashe ba ka da hali? Wannan wani irin shashancin banza shashancin wofi ne. Ka sa 'yan mutane a gaba ka rinka cutar ta, kana zaluntar ta. Yarinyar nan ashe bata taba gaya min ashe abin da kuke ciki kenan ba. Sai yau Ahmad, ashe ba ka da tunani ba ka da hankali.
Kuma ba haka ba ne ba, ki bari ne in ki bayani mana.
Ƙaniyarka. In ba haka ba ne ya ne? Eh, me yasa baka yi magana tun tana zaune a gabanta ba?
To ai ban yi haka ba ne.
Tsaya Ahmad. Kai ka taba ganin wata mace da za ta yi aure ta ce ba ta son ta ga ta haihu? Ai ko dan ta huta da gorin dangin miji, ai ta nemi haihuwa. Har bokaye da malamai bi ake dan a samu haihuwa.
To ai umma, in ta samu ciki ne, duk lokacin da ta samu ciki tana masifar wahala ne. Kuma likitoci suka bani shawarar cewar ya kamata ta huta. Shi isa kawai ake zubar da cikin nan, tana wahala sosai.
Wahala?
Ai ni ba atishawa ne na haife ka ba kai ma. Ko an gaya maka atishawa ne na haife ka? Ai kai ma sai da na sha wahala tun daga wata ɗaya cikin ka har na haife ka ka zo duniya. Ba wai atishawa ne ka fito ba. Ka taba ganin an samu ɗa ba a sha wahala ba? Kai ka taba gani? Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi kake min. Wallahi tallahi ka fita daga ido na Ahmad na rufe. Ranka zai mugun ɓaci a gidan nan.
A'a, Umma, ki yi haƙuri, in Allah yadda zan gyara.
Wannan ai zancen banza ne.
Umma, ki bari in kai ki gida mana.
Da kai ka kawo ni ko da kai ka kawo ni gidan ba na so.
To ko kuɗin addini.
Ba na son kuɗin naka.
Ina yi miki godiya da irin gudunmawar da kika bani da lokacin da Hajiya ta zo baki gaya mata gaskiya al'amarin da ya faru ba.
Ahmad, ka riƙe godiyanka. Ba na son ta. Domin kai ba mutumin kirki ba ne. Ba na maka kallon nagartacce kamar yadda nake maka a da. Saboda ni ba ka so ka haɗa jini da ni, shi yasa ka hana ni haihuwa. Gashi yau ka je ka ɗauko ɗan shege ka kawo gida. Ahmad, ka dube ni, me na rasa? Me na rasa da zaka je kana neman karuwai? Me za ta yi maka? Wani farin ciki za ta baka? Ni da ba zan iya baka shi ba. Ahmad, ka cuce ni.
Wato wallahi tallahi ban san yadda aka yi abin nan ya faru ba. Kin gane ko? Wato yadda abin nan ya faru.
Shikenan. Dogon labari, ka zauna in baka labari.
Me nake? Wai cire min kaya?
Yallaɓai, ya kamata ko wanka ka tsaya ka yi mana ko dan ka ji ƙarfin jikinka.
Ke ba ni guri, ba ni guri.
Hello Mustapha. Na'am, kana ina ne da Allah? Eh wallahi akwai matsala ne sosai. Ina so mu haɗu ne za mu yi wata shawara. To zan zo in same ka. Da na farka na ganna a wannan halin, na tambaye ta na ce da ita, me ya kawo ni nan? Bata bani amsa. Amma wallahi tun da nake ban taɓa aikata zina ba.
Dallata. Ba na son jin wannan tatsuniyar taka. Ahmad, na tsane ka. Na tsane ka.
Wannan muke so ka kashe mana.
An gama.
Abin da nake so da kai, ba na so ka bada wata dama wadda jami'an tsaro za su samu wata kafa da za su iya yin bincike akan wannan lamarin. A kiyaye.
Wannan aiki na ne, ba sai an tsaran yadda zan yi ba.
Amma ina ganin Musti kuwa babu wata matsala.
Wannan me yake cewa?
Share shi kawai. Na san za ka iya. Na yarda da kai mutumina. Ba ka da matsala. Kar ka damu.
Idan aka bani kuɗina, babu abin da zai sa ba za ta mutu ba.
Ka je kawai. Shikenan sai na ji ka.
Ina jin.
Ka yi tsammanin cewa na mutu ko? To ban mutu ba. Allah ya tseratar da rayuwata. Yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce zan tona maka duk wani asirinka, tunda haka kake so a yi. Ka nuna min cewa kai ma ɗan akuya ne, to ni ma zan nuna maka cewa na fi ka makirci.
A'a, Nabila, ba haka ba ne ba, wallahi babu ruwana. Ba ni ne na safa aka kashe ki ba. Abokina ne wallahi. Me kika yi min da zan kashe ki? Kin ga, in dai kuɗi ne da na baki ba su ishe ki ba, kawai zan ƙara miki.
Ba zan yarda da wannan maganar taka ba. Ka yi wasan ka babu nasara a ciki. Ni kuma yanzu zan fara nawa wasan. Kuma ina tabbatar maka da cewa ni ce da fili.
A'a, kada a yi haka. Dan Allah ki gaya min kina ina yanzu sai in zo in same ki.
Ka zo ka same ni a bakin ruwan tiga.
To shi kenan.
Yanzu ba za ka canza hali ba kenan? Kawai ka bani takarda ta tafi gidanmu. Ba zan yarda ba. Na ce maka ka bani takarda ta.
Kawai mu kashe shi.
Kisa fa ka ce. Ba mu da kai cewa za a kashe shi ba. Sannan duk wannan cutarwar taka ta ishe ni haka. Kuma fa ka gane cewa kuɗi mun samu a hannunsa daidai gwargwado.
Kina jin cewa aure na da ke zai iya yiwa Matuƙar Ahmad yana raye a matsayin abokina, ya zai na aure ki. Wace irin ƙarya kike tunanin zan iya masa da za ta ba da damar da za mu yi aure da ni da ke?
To amma ni wallahi duk wannan shirin namu ya kamata a ce mu canza wani.
Kin ga, ba ni da wani shiri bayan wannan. Hello? Okay. To ba damuwa. Ga nan zuwa. Shi ne ya kira ni.
Shi ne? To yanzu menene abin yi?
Mafita ita ce kawai abin da na gaya miki. Ko kina jin tsoro?
A'a. Ka san wani abu, sweetie? Wallahi tallahi kwata-kwata ba na son rabuwa da kai. Ba na son duk wani abu da zai zo ya raba ni da kai.
Kar ki samu damuwa.
Allah ko? I love you.
Love you too. Yeah. Ba ki da damuwa.
To shi kenan.
Wannan kawai shi ne hanya.
Ba damuwa.
Yes, that's good. That's my girl.
Wato, Musti, abin da ya sa na ce ka zo. Wannan yarinyar ce ta kira ni a waya. Na rasa yadda zan yi mata. Ba ta nan ai. Ta yi fushi ta fita saboda ta ji maganar da muke da yarinyar nan a waya. Na rasa me take nufi da ni ne. Ta takura wa rayuwata yarinyar nan.
Idan ta san wata bata san wata ba. Tunda haka ta ce, ka aikata abin da muka biya da duguma jiya mane ka sai.
Kisan kai?
Kware kuwa.
A'a, a'a, a'a. Haba Musti, ba haka fa muka yi da kai ba.
Karki da. Duk da dai ke ma yanzu na san ba wai wani wai amfani zaki min ba.
Ni ce fa. Ni ce fa.
Wannan wasan ya ƙare daga nan.
La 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 la.
Uban jagwal, uban jagwal.
Allah ka mu kashi.
Eh, uban jagwal.
Ka
Wato wani mai ne bani wankin mota.
Eh.
Sai na tsinci waɗannan a ciki.
Kai kai.
To kuma na san cewar kai kaɗai zaka iya ɓatar min da su, ni ban san wani iri bane.
Wannan shine Allah ya sallame ka.
Eh, na je wafa sun ce ba za su ba san wani iri bane.
Ai ka In kuɗi ya yawa ni kaɗai nake.
Uban jagwal, uban jagwal. Na sani, a'a. To kai yanzu duk inda ake zagaye, in dai ko ƙasa aka kama zaka siya ai, na sani ai. Eh.
Nan ka ga ba kuɗin Koriya ne.
Na Koriya ne?
Eh, nan ba yawa ne da su ba.
Allah?
Allah wallahi.
Allah uban jagwal.
Allah ya dai riƙe 2000.
Allah uban jagwal.
Allah wannan kaga ƙarshen ta ma dai ma ciko.
Allah.
Allah wallahi.
Ba su kuɗin su ba su da wannan Ba daraja.
Ba su da daraja. Ba su da daraja wallahi.
To uban jagwal.
Na'am. Ka sa ju.
Kai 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 irin wannan nan gaba in ta zo Allah ya da.
Kai.
Ina na baka wankin mota ka ban ga kuɗi a cikin motar nan bayan mota ba?
Kuɗi, Alhaji.
Eh, na ba kuɗi, na manta wallahi, wankin na baka.
Na bar ku lafiya.
A to.
Dan mu je wajen motar nan mu je.
Eh, me ya faru ne? Me ya faru?
Malam, da ta kai na ba kwance yake ba, na bar daloli.
Yanzu kai uban da Je ka, je ka.
Zan miliyan 50.
Yawwa.
Je ka, je Ah, ina da gani Alhaji, ai tunda kaman wankin motar nan ni dai.
Da Allah ba gansu ba?
Je ka uban jagwal, je ka kai. Alhaji, ai sai dai ka duba ko ƙasar taya haka.
Inna lillahi. Ba gansu ba? Ina kina ma na bacci na cin ma.
Allah.
Na kin riƙe mun nan. Riƙe mun nan zuwa.
To, ni ma bari in yi nan.